Kiraye-kirayen da malamai da shugabanni ke yi ga ɗaiɗaikun masu zarafi da ƙungiyoyi na su mara wa ƙoƙarin gwamnati wajen samar da tallafi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi musamman na ci gaba da samun karɓuwa a jihar Zamfara. Waɗannan dai dandason al'umma ne maza da mata masu ɗan ƙaramin ƙarfi daga yankin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da suka amfana da tallafin abinci da tufafi waɗanda cibiyar Anas Ƙaura ta samar kyauta a yankin. Tallafin ya dai ƙunshi shinkafa da masara da kuɗin cefane ga magidanta da kuma turamen atamfa da kuɗin ɗinki ga mata. Da yake ƙaddamar da rabon tallafin, shugaban cibiyar Alhaji Anas Ƙaura, wanda wani na hannun damar sa ya wakilta, ya ce karamcin na da manufar rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da al'umma suke ciki da kuma ba su damar gudanar da bukukuwan sallah da ke tafe cikin sa'ida.
Kuma daga bisani za mu ci gaba da ba da tallafi na kuɗi ga matasa guda 500 wanda kowannen zai amfana ₦10,000 10,000, banda ƙungiya guda 10 da za su amfana da kuɗi wanda kimanin kuɗi dai almost getting to miliyan 6, wanda kuɗin sun haura miliyan 5,500,000.
Wasu muhimman jama'a da suka maganta a wajen taron sun jinjina wa Alhaji Anas Ƙaura bisa wannan tallafi tare da yin kira ga masu zarafi a yankin da su yi koyi da shi ta wannan haujin.
Wannan aikin tun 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 da daɗewa AA Ƙaura yana yin sa, kuma insha Allahu za a ci gaba da yin sa.
Muna addu'a duk wanda Allah ya sa amfana da wannan abu, Allah ya sa a more.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun yi godiya.
Wanda ya bayar, Ubangiji Allah ka sa mai albarka, Allah ka sa daɗe ana yi.
Ubangiji Allah shi saka mashi da alheri. Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ɗaukaka shi.
Aƙalla mata 200 dai ne aka baiwa turmin atamfa kowaccensu tare da ₦1,500 na ɗinki, yayin da magidanta maza suka amfana da ɗanyen abinci da kuɗin cefane. Jamilu Ibrahim Gusau.